To, kin danna? Kar ki manta ba danna subscribe. Kin danna subscribe? Danna ƙararrawa. Ya liking kenan. In kika yi shi kenan sai mu je. Yawa mu tafi.
Ruɗanin Zuciya Biyu, littafi na 23. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ruɗanin Zuciya Biyu, littafi na 23. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda na yi muku alkawarin cewa zan bi dukkanin wata ka'idar likita domin dai ganin na kare kaina daga bayyanar wannan cuta. Ba zan bari ta fito ba har ta nuna cewa ina ɗauke da ita. Dadi, ni kaɗai na san ciwon da nake ji a ƙirjina, komai zai iya faruwa da ni muddin ma kuka yi nasarar raba ni da ita. Ku yi wa zuciyata adalci mana, ni fa daɗi maganar mummy ko kaɗan ma ba za ta girgiza ni ba. Ta je ta kai ta prison ɗin, ni kuma na mata alƙawarin cewa zan je na aikata laifin da ni ma za a min ɗaurin rai da rai, idan ya so sai na bi ta mu yi rayuwar prison ɗin tare. Duk abin da za ku yi daɗi ku je ku yi, ni dai abu ɗaya kawai na sani shine sai na aure ta. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma ba tare da bata lokaci ba sai mu ɗaura kawai kai tsaye. Wani gigitaccen mari daɗi ya ɗauke Ishak ɗin da shi. Kamo wuyansa daɗi ya yi tare da cewa, mu kake yi watsawa don ubanka saboda kaga muna bin ka hankali, to ka je ka yi auren mu gani idan ma kai ka haifi kanka. Ita ma don ubanta yarinyan idan ma ita ce take hure maka kunne to ka bijire mana ko zan ji muddin ma bata fita a rayuwarka ba, zan saka hannuwa na wajen ganin mun wulaƙanta ta a wannan duniyar. Za ta yi da na sanin saninka a duniya, zan sanar da ubanta ya ɗauki mataki kafin nan na saka hannuna. Ai kuwa momi mayafinta ta zaro ta yi gaba ba tare da daɗi ya bata izini ba, burinta kawai dai ta isa gidan su Rashida ta ci ubanta da ita da uwarta. Ta zo dab da fita daga falon ne suka ji muryarsa yana cewa, muddin kika wulaƙanta bayin Allah, Ubangiji ba zai taɓa barin ki ba momi, na san gidansu kika nufa yanzu. Kar ki je ki ɗaga musu hankali, suna zaman su lafiya. Idan ma kika yi haka na tabbata duniya sai ta zage ku. Juyawa ya kalli Granny da ke tsaye tana kallon su ya ci gaba da cewa, ke ce kika haife su amma kin kasa ɗaukar mataki, kina kallo za su je su wulaƙanta ɗan adam amma kin yi shiru kin ƙyale su. Shiru yayi tare da saka hannuwansa duka biyu ya riƙe kansa da ke mugun sara masa. Granny tsaki ta ja tare da shigewa bedroom ɗinta. Dadi ma sama ya haura shi da momi daɗin mu a wuya. Cike da kallon sakarcin Ishak. Momi ko ficewa ta yi, wani irin kuka ne Ishak sake mai cin zuciya ga kuma kirjinsa da ke masa nauyi. Yana jin wani zogi a ƙasan zuciyarsa. Ya juya zuwa ya je ya zauna yana cin kuka yayin da Hafsat take zaune a gefe tana taya shi kukan kamar wanda aka zabure shi. Ya tashi da sauri ya fita ya ɗauki motarsa ya hau ya ja ta da ƙarfi ya bi bayan momi. Cikin gidan momi ta shiga ko sallama ma bata yi ba, tsabar ranta da ya ɓaci. Mama da Inna Salma da ke zaune ne suka ɗago kai suna kallon momi da ke tsaye ta riƙe ƙugu. Inna Salma ce ta ce, lafiya kuwa Hajiya, me ke faruwa kika shigo gidan mutane babu sallama? Taɓe bakinta momi ta yi tare da can, wonin na zo na yi muku. Ku da yar iskan yarinyar da kuke ƙoƙarin liƙa wa ɗana karuwa, don ma haka ku fita da ita. Ku fito da ita sai ku ji abin da yake tafe da ni. Jin maganar momi ya sa mama fuskantar cewa wannan mahaifiyar Ishak ce. Ni ma da nake kwance cikin ɗakin mu ina jiyo ta hawaye ne suka tsiyayo daga idona. Wai yau ni ce na jawo maman mu zagi da cin mutunci. Tashi ne na fita na rakuɓe a gefe. Maman mu ma bata ce komai ba, kawai dai ta sunkuyar da kanta ƙasa tana jin wani ciwo da baƙin ciki a ƙirjinta. Momi ganin na fito yasa ta nufo ta. Ta tsakumo rigata ta dinga jawo ni sai da ma ta fito da ni waje tana cewa, gara ma a yi idon duniya kowa ma ya san mummunan halinki, ko zan samu ki fice min daga rayuwar ɗana. Mama hawaye ne gangaro daga idanuwanta, Inna Salma ma da gudu ta bi bayan mu, haka Hajiya Jidda ihu ta saka ita ma ta fita. Sadiq shi ma kuka yake sosai na tausayi na. Wuri goni waje ta yi tare da wanke ni da mare ta nuna ni da hannu ta ce, ki fita harkar ɗana kafin in wulaƙanta ki, domin dai ɗana ba ɗan iska ba ne, don haka ma ya fi ƙarfin auren karuwa irin mai ɗauke da cutar HIV, don haka kar ki kuskura ki ƙara tunanin auren ɗana. Kafin na ankara sai gani ne an cika a kaina mutanen unguwa kowa da irin kallon da yake min, masu zagi da tsine min suna yi, haka masu wasu wasu su ma suna yi. Ci gaba da magana mommy ta tana kallon mutanen da suke tsaye a wajenta ta ce, wannan yarinyar da kuke gani fasika ce fajira wacce ma ta mai da zina sana'arta har ma ta kai ta da kamuwa da cutar HIV.
Shi ne ma take ƙoƙarin dole sai ta auri ɗana ta shafa masa muguwar cuta. An je asibiti sun fi biyar sun tabbata da tana da wannan cutar. Idan ma kuma sharri ne na mata, gata nan ta Musa. To ku yi shaida ta, muddin ma bata fita harkar ɗana ba, wallahi sai na wulaƙanta rayuwarta, sai mun shiga kotu da iyayenta kuma na ɗaure su har igiya sai ta saura. Ta ƙarasa magana tana tankaɗe ni da ƙarfi sai da ma na faɗi ƙasa, sannan ta juya ga maman da ke tsaye gefe, hawaye sai famar tsere suke akan fuskarta. Mummy ta ce, "Na da kanki uwar karuwa. Uwar da ta kasa bawa ‘yarta tarbiyyar ƙwarai, da ke da ‘yar taku, ku sakar wa ɗana mara ko za mu samu ya dawo hayyacinsa. Kun bi kun birkita min yaro, kun bi kun hana ma ɗana, kun hana masa sukuni, kuna neman haukata min ɗa. To wallahi muddin ma ba ku rabu da rayuwar ɗana ba ko sai na wulaƙanta rayuwar taku." Ta karasa magana tana jefa wa momin mu mugun kallo. Shi kuwa Isha kamfanin sa ya biya ɗauko Kabir suka taho, yana mugun gudu bisa titi kamar ma wanda zai tashi sama. Kabir duban sa yayi tare da cewa, "Haba abokina, mu tafi a hankali mana, wannan gudu haka ai yayi yawa, ko so kake ma ka barar da mu ne?" Kabir, ni kaɗai ma na san abin da nake ji a cikin raina, ba za ka gane ba. Wallahi ji nake kamar ma na tashi sama na isa wajen. Ji nake na san mamomi tana can ma tana tozarta su. Kabir, zan mutu muddin ma na rasa Rashida a cikin rayuwata. Ita kaɗai ce macen da ta fara sona a rayuwa. Kuma wallahi ba zan ƙara son wata daga kanta ba. Ita kaɗai ce macen da na fara so a rayuwa, kuma ba zan ƙara son wata a kanta ba. Rayuwata ce ita, ita ce komai nawa. Gaskiya abokina, baka iya faɗawa cikin soyayya ba kai. Daga tsalle ɗaya shikenan sai ka nutsar da kanka har kana neman haukacewa. Ba yi wa soyayya haka fa abokina, a hankali ake bin ta fa, ba da ƙarfi ba. Ba za ka fahimta, ba za ka fahimce ni ba ne, ba za ka fahimci kalar soyayyar da nake mata ba ne, shi yasa. Kasa ƙarasa magana ne hango ƙofar gidanmu cike da mutane, kallon kallo suka yi da Kabir kafin nan ya samu ya fakin. Cikin hanzari suka nufi, da ƙyar dai suka samu suka fasa suka shiga tsakiyar mu. Cak Ishak ya tsaya yake kallon mahaifiyar tasa da take fama zazzaga maman mu rashin mutunci. Wani irin ƙunar zuciya ya ji, ni kuwa ina kallon sa na tafi gabansa da gudu na tsaya cikin kuka na cin, "Ka kasa fahimta ta Ishak, gashi ma kaga ka jawo mana mahaifiyarka ta zo tana tozarta mu. Tun yaushe nake roƙonka da ka fita a rayuwata, ka ki saurara ta. Duk abin da mahaifiyarka ta mana kai ne ka jawo mana. Da ka bi shawarata da tun farko ma ka fita cikin rayuwata, da haka bata faru ba. Dan Allah Ishak, na roƙe ka kai haƙuri ka fita a rayuwata, ka bi umarnin." Cikin tsawa mamanmu ta katse ni da cewa, "Ya isa haka, komai ya zo ƙarshe, domin dai ko yau zan raba tsakaninku." Gabaki ɗaya wajen shiru ya ɗauka, aka bi mamanmu da kallo sanda ta iso har gabanmu ta tsaya kafin ta nuna min hanya ta ce, "Ƙarshen zamanmu da ke ya zo Rashida, ba zan iya jure cin mutunci daga wajen al'umma ba a kanki. Allah ya sani na baki tarbiyya iya bakin ƙoƙarina, amma son duniyarki da son zuciyarki ya sa kika tambaɗar da rayuwarki. A yanzu na tsane ki, bana da buƙatar ƙara ganin ki cikin rayuwata. Ganan hanya ki bi ki shiga duniya kan na ƙara ganin ki cikin rayuwar mu ni da 'ya'yana. Na tsane ki, na tsane ki, kuma Allah ya isa tsakanina da ke. Jawo min zagi da kika yi ba zan taɓa yafe miki ba. Ki shige ki fita, ki tafi ki ba mu wuri. Ba na son ganin ki, kuma idan ma har kika tsaya neman taimako a cikin unguwar nan sai na tsine miki wallahi. Ki je ki shiga duniya ki ci gaba ma da lalacewar tunda dama ita kika zaɓa." Ta ƙarasa magana tana tangaɗi. Runtse idonta ita ma mamanmu ta yi tana jin tausayina, amma tsanar da take gwada min ya fi tausayin da take min. Ƙasa na yi zan faɗi, Ishak da yake tsaye yana jin hawaye na zubowa ya taho da sauri sauri zai taro ni. Mummy ta ce, "Kana taɓa ta zan tsine maka wallahi." Ai kuwa cak ya tsaya sanda na kai ƙasa ya runtse idanuwansa yana jin wani mugun ciwo. Kabir da ke gefe ne ya yi saurin zuwa ya riƙe hannun Ishak ganin kamar ma yana layi. Hawayen idanuwa na tsayaya kawai suke yi, sai kawai dai kallon mutane da ke bina da kallo tana sai kallon mutane da ke bina da kallo na tsana tare da mamaki nake yi. A take na ji na tsani duniyar, babu abin da nake da sha'awa a yanzu irin mutuwa, ko zan samu sassauci cikin raina. Tashi ne na fara tafiya cike da tsanar kaina da na jawo sanadiyar tashin hankalin mahaifiyata wacce ma tafi kowa ɗauka ta, ƙaunata da ɗaukaka ni a duniya. Ta wani ɓangaren kuma ina jin haushinta, na kasa fahimtar ta. Na kasa fahimta ta da ta yi. Ta kasa min uzuri ta zauna da ni a halin da na tsinci kaina. Ta kasa min uzuri ta zauna da ni a halin da na tsinci kaina. Ita ma ta guje ni, to waye ma zai zauna da ni a rayuwa? Da wannan ciwon na fara tafiya, muryar Isha na ji daga bayana yana cewa, "Kar ki tafi, ki tsaya mu tafi tare, domin dai ko ba zan iya jure rashin ki ba. Ki dakaci masoyinki kuma numfashinki, ku tafi tare na."
Na samu kyauta ta baiwa daga Allah. Ta yaya ma zan sake wannan kyautar ta guje mini? Shi yasa nake gode wa Allah da ya haɗa ni da mace ma ta gari irin ki. Wannan tafiyar ba taki bace ke ɗaya, tamu ne mu biyu. Yana karasa faɗin haka ya ƙwace hannuwansa daga na Kabir zai nufo ni. Still da ya momi ta dakatar da shi da cewa tabbas wallahi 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 ka bi ta sai na tsine maka albarka, kuma rayuwarka ba za ta taɓa kirki ba muddin ma ka sake ka bi wannan tsinanniyar. Don haka ka dawo mu tafi gida. Isha goge hawayensa yayi tare da tsayawa ba tare da ya bi ni ba. Ina kallon yadda hawaye suke tsere a saman fuskarsa. Shi ma ni yake kallo yana jin jiri na kwasarsa. Take fara ganin mutanen wajen sun fara rabe masa biyu. Ban ankara ba sai jin faɗuwar mutum aka yi. Na ɗaga kaina sun na kalle shi. Kawai sai na kalli jama'a sun yi kansa sosai, na sake shiga tashin hankali na faɗuwarsa. Na so na je wajen na ga dai me yake faruwa da shi, sai dai fa babu halin hakan. Hakan na saka kaina cikin tashin hankali, ban san ko inda nake takawa ba. Gashi babu ko takalmi a kafata. A cikin wannan tashin hankalin shine har ma na shiga titi ba tare da na duba ba, saboda mutuwa kawai nake da buƙata. Rayuwata na tsane ta, na tsane ta. To shikenan, duka duka dai kamar yadda kuka sani. A nan za mu dawo cikin labarinmu a dogon tunanin da muka tafi. Kun dai ji tarihin rayuwar Rashida, amma ba Rashida a Ghana ba fa, ba ke ba. Karki ce ke, dan na ga kina ta korafi a comment section. To ba da ke nake ba, ina nufin namesake ɗinki ce ita ko? Namesake ce. Saboda haka shikenan, ba tare da ɓata lokaci ba za mu dawo cikin labarinmu, tunatarwa a gare ku masu bibiya kullum da koyaushe. Shikenan mu wuce kai tsaye. Mun dawo labari. Kallon Dr. Hashim ne tare da cewa wannan shine labari na, amma har yanzu ina cikin tashin hankali. Wani hali Ishe yake ciki? Duk na san dai na rabu da shi kenan, har ma abada ba zan sake haɗuwa da shi ba. Amma ina jin soyayyarsa a cikin zuciyata. Kwana na 6 ina wannan tafiyar, yanzu nan a ina nake? Shiru Dr. Hashim ɗin yayi yana bi na da wani irin kallon tausayi. Zainabu kuwa sosai ta ji tausayi na. Matsowa kusa da ita ta yi tare da riƙe hannunta, kallon tausayi ta bi Rashida da shi. Dr. Hashim kuwa ransa ya mugun ɓaci, musamman ma mahaifiyar wannan yarinya Rashida da ta kasa fahimtar ‘yarta. Kallon Rashida ya yi tare da cewa kina nan a cikin jihar Gombe. Nan kina nan har a yanzu a cikin jihar Gombe a duk local government. Ina kuma tunanin ba kya ɗauke da cutar HIV, domin ko jikinki bai nuna cewa kina da wannan cutar ba. Gobe za mu koma hospital ɗina da ke a can, zan miki gwaji da kaina domin tabbatarwa. Sannan za mu je asibiti ma mabambanta. Insha Allah zan tsaya miki domin dai ganin na gano gaskiya, domin a cikin labarin da kika bani tabbas akwai lauje cikin naɗi. Na san Ishaq farin sani, haka kuma shi ma ya sani, abokina ne, na yi karatu tare da shi har ƙasar Cairo. Kawai kowa aikinsa ne yake ɓoye shi, shi ya sa ma haɗuwa ta mana wahala tsakaninmu. Kallon matar sai tare da cewa Zainab, kai ta yi wanka sai ta kwanta ta samu hutu. Tashi Zainab ta yi tare da cewa ki yi haƙuri da rashin fahimtar da na yi miki, ki zo mu je na baki wajen zama, insha Allah ke ma za ki samu farin ciki a cikin rayuwarki. Tashi ne ina goge hawaye na bi bayan Anti Zainab. Dr. Hashim shiru yayi yana tunanin labari na yayin da Nihal take ta kwance a jikinsa ta yi bacci. Shi zargi yake anya kuwa ba haɗin baki ba ne a yanda ta bashi labarin mutum huɗu yake zargi: Mu'awiya, Suhaima, MD Hassan. Su huɗun nan su ne ɗaura ayar tambaya a kansu. To Sista Rashida, ga ɗakin nan da zaki zauna na wucin gadi, domin dai kuwa aro ma na baki ba kyauta ba. Kar ki ji daɗin sa ki zo ma ki ce min ma ba za ki fice ba. Ishak ya zo ku tare a nan. Anti Zainab ta ƙarasa magana cikin ma da zolaya ta tana dariya. Murmushi kawai ne ba tare da na ce mata komai ba. Ita ma Anti Zainab ta min hakan ne kawai dai domin dai ganin na ɗan samu farin ciki a cikin raina. Girgiza kanta kawai ta yi tana murmushi ta fice bedroom ɗin Dr. Hashim ɗin ta shige tare da wucewa toilet ta haɗa wa mijin nata ruwan wanka mai ɗumi, turaren wanka ta ɗiga masa ɗan kaɗan a cikin ruwan kafin nan ta dawo falo. Zama ta yi kusa da shi tare da ɗaura kanta a kafaɗarsa ta ce, "Sweetheart, ya kamata fa ka tashi ka je ka watsa ruwa a jikinka, na san ka gaji sosai. Ga nan abincinka yana jiran ka. Ka rabu da wannan tunanin tukunna, yanzu lokacin matarka ne, insha Allah na san za ka samu solution ɗin wannan case ɗin, saboda mijina jajirtacce ne mai taimakon al'umma a duk sanda masu suka nemi taimakonka. Kamin afuwa mijina, rashin fahimta yasa na hana ta zama a cikin gidana, amma yanzu da na fahimce ta gashi na bata masauki, zan kula ta kamar yadda ma kake da buƙata.
Daga kansa Dr. Hashim ɗin ya kalli matar tasa tare da sakar mata murmushi, kanta ya shafa tare da cewa, "Na ji daɗi sosai sweetie na. Yanda kika fuskanci matsalar wannan baiwar Allah cikin sauƙi, insha Allah ni kuma zan yi iya bakin ƙoƙarina domin dai gano haƙiƙanin gaskiyar wannan cuta da ake tuhuman yarinyar nan da shi. Hakan ne, Allah ya rufa mana asiri. Yanzu dai da Allah tashin mu je ka yi wanka tukunna ka samu dan samu natsuwa." Murmushi ya sake cikin alaman shagwaba ya ce mata, "Sweetie, a gaji nake fa, ba zan iya wankan nan bane kaɗai. Sai dai idan ma ke ce zaki je ki min wankan, in kin yarda sai na tashi mu je, in kuma baki yarda ba in zauna." Murmushi ita ma Anti Zainab ɗin ta yi cikin zoliya ta ce, "Idan ma kuma ban yarda ba fa, sai ka zauna kamar yadda ka faɗa ɗin?" Murmushi ya tare da mayar mata da amsa da cewa, "Eh, shikenan, sai na fasa wankan, ki kawo min abinci na nan kawai dai na ci na kwanta. Ki ji mijinki yana ta tsamin datti." Dariya Anti Zainab ta saki sosai har ma haƙwaranta suka bayyana. Cikin dariya ta ce, "Oh, yanzu kai idan ma na barka sai ka kwana ma akan gadona ba tare da kai wanka ba? To ai ko ma baka isa ba. Tashi mu je toilet ɗin ne, na yadda zan yi maka wankan. Bari ma ka ga ma na ɗauke ni haɗin daga jikinka na kai ta bedroom ɗinsu. Ka ga Nasim ma can shi ma yayi bacci, tsabar iya shege irin na Talatu ma ta bar su ma bata kai su bedroom ɗinsu ba." Murmushi yayi kafin nan ya ce, "Bar shi, bari na ɗauki Nihal ɗin na kai ta, ke kuma sai ki je ki ɗauki Nasim ɗin mu je mu kai su a Talatu. Talatu tana ƙoƙari sosai a cikin gidan nan. Maybe ma ina jin ta manta ne har ta bar shi bacci a nan." Tashi Anti Zainab ɗin ta yi ta je ta ɗauki Nasim ɗin. Dr. Hashim kuwa Nihal ya ɗauka suka kai yaran bedroom ɗinsu. Dr. Hashim sai da ma ya zauna ya tofe yaran nasu da addu'a, sannan ya tashi tare da kama hannuwan matarsa suka wuce nasa bedroom ɗin. Taya shi ta ya cire kayansa, tawul ya ɗaura, yana jawo hannun Zainab tare da cewa, "Mu je to, lokacin ki ya fara daga yanzu, mu je ki wanke mijinki ki samu ladar aure." Dariya Anti Zainab ta yi tare da cewa, "Mu je, tun da ka sani a gaba dole ai sai na yi wannan wankan." Murmushi doctor ya yi tare da yin gaba, ta bi shi a baya, sai da ta tabbatar da cewa ya shiga cikin toilet ɗin ta juya da gudu tana masa gwalo tare da cewa, "Yi wankan ka malam, kai ɗaya, idan ma ka gama ina dawowa." Murmushi Dr. Hashim ɗin ya yi tare da girgiza kansa ya ce, "Oh, wai ke yanzu kin min wayo ne Zainab? Zan rama ne, za mu haɗu." Cikin dariya Zainab ta fice. Kicin ta shige tare da ɗauko flask ɗin abinci ta jera su a dining table, sannan ta kwaɗa wa Talatu mai aikin ta kira. Da sauri Talatu ta fita daga bedroom ɗinta. Ta ɗan kira ma kamar ma kiran ma kamar ma cikin bacci ta ji kasancewar ta fara bacci. Da sauri sauri ta zo ta tsaya gaban Anti Zainab ɗin. Duban ta Anti Zainab ce tare da cewa, "Ki je ki haɗa wa Abban Nihal fruit salad, kin ji? Yanzu nan nan da mintuna 20." Da to Talatun ta amsa, ta juya da sauri ta nufi kicin ɗin. Abin da ya kashe Zainab kenan, rashin iya girki. Babu abun da take a cikin gidan, komai Talatu ce, hatta rainon yara Talatu ce mai yin sa, shi yasa ma yaran suka fi shakuwa da Talatu fiye ma da uwar tasu. Bedroom ɗin mijin nata ta koma, ta samu ya fito daga wanka har ya saka kayansa, vest ne kawai a jikinsa sai kuma tirikwata. Murmushi ta saki tare da faɗawa jikinsa ta rungumo shi tana cewa, "Haƙiƙa ina son ka farin ciki na, shi yasa ma nake tsoron ranar da zaka ce zaka haɗa ni waje ɗaya da wata a zuciyarka. Mu je ka ci abinci kaji." Murmushi kawai Dr. Hashim ɗin yayi, kasancewar ya san mugun kishin matarsa. Ɗago ta daga jikinsa ba tare da ya ce komai ba, ya kama hannunta suka fice daga bedroom ɗinta. Dining table suka je suka zauna. A lokacin Talatu har ta kawo fruit salad ɗin. Plate ɗin abinci ya jawo da kansa ya yi serving ɗin kansa. Tuwon shinkafa ce miyar ɗanyar kuɓewa, ta ji nama tare da man shanu. Kasancewarsa mutum ne mai son tuwo, sai kuma ya yi sa'a da 'yar aiki wacce ta iya girki matuƙa. Tsabar rashin hankali irin na Zainab, tana kallon sa ya serving ɗin kansa ba tare da ta masa ba. Turo tuwon ya yi a gabanta, ya matso da tashi kujerar kusa da ita. Duban ta yayi yanda ta yi tagumi tare da zuba masa idanuwa tana kallon sa. Murmushi ya saki tare da hura mata iska idanuwanta ya ce, "Ya isa ka kallon, na ga kamar ma kina nema ki haɗe ni. Bismillah mu ci abinci, na san ma baki ci naki ba." Murmushi Anti Zainab ta yi tare da cewa, "Idan ma ban kalle ka ba mijina wa zan kalla? Na ci abinci kawai dai ka ci." Murmushi ya tare da ce, "Bismillah." Ya saka hannuwansa ya fara cin abinci. Kallon Zainab ya yi tare da cewa, "Kin san menene fahimta ta game da labarin wannan yarinyar?" Girgiza kanta Zainab ɗin ta yi tare da cewa, "A'a, sai ka faɗa min, amma dai gaskiya na fahimci akwai tsantsar darasin zaman rayuwa ta tare da labarinta, idan ma har ka fahimci labarin yadda ma ya kamata." A jiyan zuciya Dr. Hashim ɗin ya yi tare da cewa, Tabbas kuwa, a gaskiya na ji haushin mahaifiyarta sosai, ya kamata a ce ta yi haƙuri ta zauna da 'yarta."
Ajiyar zuciya Dr. Hashim in yayi tare da cewa, tabbas kuwa a gaskiya na ji haushin mahaifiyarta sosai. Ya kamata ma ce ta yi haƙuri ta zauna da ‘yarta a duk halin da ta tsinci kanta, ko da kuwa duka duniyar nan ne ma suka tsane ta. Ita bai kamata ma ta tsane ta ba, domin dai kuwa hannunka baya ruɓewa ka yanke ka yasar, domin kuwa ya ci a ce ma ta fi kowa fahimtar ‘yarta. Duk da abin da ta mata, na san yanzu ma tana can cikin tashin hankali, ina ‘yarta ta shiga, a wani hannu ma take, hannun nagari ko kuwa mugu. Ya kamata iyayenmu kafin nan su yanke hukunci su hangi me zai faru idan ma sun yanke hukuncin. Duk da na san zafin zuciya ya sa ta kori ‘yarta, abun yana kulle min kai yadda iyaye suke biye wa sharrin zuciya su koro yaransu duniya da kansu. Tabbas akwai kuskure sosai cikin wannan lamarin. Abun yana bani mamaki a ce wannan yarinyar tana ɗauke da cutar HIV, babu wani alama da ya nuna cewa tana da wannan cutar, amma zan yi iya bakin ƙoƙarina domin gano gaskiyar al'amarin. Haka ne sweetheart, gaskiya iyayenmu suna ba da gudumawa sosai wajen lalacewar tarbiyyar 'ya'yansu. Laifi kaɗan za mu musu sai su kasa haƙuri da mu, su ce ba za su zauna da mu ba. Ƙarshe su kore mu duniya, nan kuma mu je mu yi ɓarnar da mata fi wacce mata koro mu daga gida. Ba sa tsayawa su fahimce mu duk kuwa yardar da ke tsakaninmu. Sweetheart, wallahi na tausaya wa rayuwar wannan yarinya, sannan na tsani wannan Ishak, domin kuwa shi ma ya bata wahala sosai, don kuwa ma zan iya cewa shine musabbabin ma da har iyayen Rashida suka yarda tana da wannan cutar. Kallonta Dr. Hashim ɗin yayi cike da mamaki ya ce, me yasa ma kika ce haka? Shi kuma Ishak me ma laifinsa a nan? Yana da laifi sweetheart, saboda idan ba ka manta ba fa a cikin labarin da ta bayar fa ta ce Ishak ya taɓa zuwa, ko in ce ya sa an zo har gidansu a ce tana yawon banza, har ɗakin samari take zuwa. So kaga kuwa shine ya fara ba da shaidar farko ta kasancewar wannan al'amari. Kaga kuwa shi ma yana da tarukan laifi daga cikin laifukan ko? Haka ne maganar. Ƙalubalen yarinyar nan suna da yawa sosai, amma insha Allah zan yi ƙoƙarin ganin ma na sha kan wannan matsalar. Ko da kuwa tana da cutar, insha Allah sai na sama mata farin ciki, sai na sa ta manta da ma bata taɓa ma cin karo da rashin hankali da tashin hankali a cikin rayuwarta ba. Zan ba ta gatan da mahaifiyarta ta kasa bata, zan fahimtar da ita. Zan fahimce ta fahimtar da mahaifiyarta ta kasa mata. Murmushi Anti Zainab ta yi tare da cewa, ina bayan ka mijina, insha Allah za ka yi nasara akan wannan al'amari. Sun jima suna tattaunawa akan wannan lamari na Rashida kafin nan suka shiga bedroom ɗinsu suka kwanta. Dan dai ni dai ban san menene suka je suka aikata a cikin ɗakin ba. Ni dai na san sun tafi can da shi yasa yanzu ni kuma sai na fito waje. Saboda haka washe gari da safe tun da na yi sallar asuba ban koma bacci ba, Alƙur'ani na hango a saman wardrobe ɗin bedroom ɗin. Ɗauka na yi na hau karatu, ko kafin ma tara na yi izufi 3. Ina nan zaune cikin bedroom ɗin Anti Zainab ta shigo ta ci kwalliyarta, jikinta sanye da dogon wando jeans. Ta sa farar riga mai hannun base sosai, kayan suka amshi jikinta. Haba Anti Zainab ta riƙe tana cewa, ni Zainab, wai dama Rashida baki wanka ba? Abban Nihal har ya shirya yana dining, za ku fita tare, ko kin manta ne? A'a anti, ban manta ba, bana da kayan da zan sanja ne. Kuma ma Anti Zainab, ni a gani na dama an bar wannan zuwa gwajin, saboda ma asibiti har biyar fa suka tabbatar da ina ɗauke da wannan cutar. A gani na ba za su min sharri ba. Kawai dai a yi haƙuri, ni kan ma na ɗauki ƙaddarata. Murmushi Anti Zainab ta yi tare da cewa ta zauna kusa da ni ta dafa kafaɗata ta ce, har yanzu baki gama sanin duniya ba Rashida. Babu yadda ko kaɗan a cikinta, ki tashi kawai dai ki shirya ku tafi, ki je ki wanka, bari ma na ɗauko miki kayana, ina tunanin ma za su miki daidai tunda dai kusan jikinmu ɗaya ne. Amma anti, hannu Anti Zainab ta ɗaga mata tare da cewa, ba na son jin komai, ki tashi kawai ki sauri ki shiga wanka, ganan tawul ki ɗauka ki ɗaura, bari ma na je na kawo miki kaya. Tashi ne ban ma kuma cewa komai ba, na tashi na ɗauko tawul ɗin na shige bedroom. Ko da na fito ma na samu ma har Anti Zainab ɗin ta damin doguwar riga baƙa ta ban wacce ma ta sha stone mai ratsin fari. Mai kawai na shafa tare da gogawa fuskata hoda, sai lipstick da na shafa, doguwar riga na saka sosai ya min kyau kamar ma dama can tawa ce. Ƙaramar hijabi da ta ajiye min na ɗauka na sa. Fitowa na yi falon na same su dukkaninsu suna dining. Dr. Hashim kana kallonsa ka san ya daɗe da gama breakfast, sai famar duban agogo yake. Hango ni da yayi ya sa shi zuba min ido sosai na masa kyau. A zuciyarsa ya furta, Allah mai iko, lallai Ubangiji ya yi halitta ana. Ƙarasowa na yi na tsaya a gabansa tare da furta, an tashi lafiya doctor? Murmushi Dr. Hashim ɗin ya yi tare da cewa, lafiya lau.
Kin tsaida ni, kin sa ma na kusa makara, ki samu ki breakfast mu tafi ko? Amsawa na da to kafin nan na zauna. Anti Zainab ne ta turo min plate ɗin soyayyen kwai da naman kaza sai bread. Tea ta haɗa min mai kauri, sannan shi ma ta ajiye min a gabana tana cewa, "Dr. Hashim, sweetheart," idan kuma tana cewa, "Dr. Hashim, sweetheart, idan kun gama za ku dawo gida, don Allah ku biya supermarket ka saya mata kayan sawa kamar irin su dogayen riguna, sai ku sayi atamfofi ku biya ku ba wa Ibrahim, za mu yi waya da shi." Murmushi Dr. Hashim ɗin ya yi tare da cewa, "An gama, ranki shi daɗe. An jima idan Hashim ɗin ya shigo ki ce lallai lallai ya je kasuwa ya samu Daddy yana neman sa. Ok, sai ya shigo. Sannan idan ya zo ɗin ki haɗa shi da su Nihal, zai kai su wajen Goggo, tun jiya ma take ce min a kai mata su. So sai ki tashe su da wuri ki shirya su tun da dai babu school." "To insha Allah zan haɗa su." Duk hirar da suke ina jin su yayin da nake cin abinci hankali na kwance. Ban ma wani ci mai yawa ba, na tashi da tare da cewa, "Doctor, na gama, za mu iya tafiya." Duban plate ɗin abincin yayi tare da cewa, "Wai a hakan ma har kin ci abinci? Karfa ki wa kanki koron abinci a cikin gidan nan. Ki yi tunanin ke baƙuwa ce. Ki ɗauki kanki a matsayin ma 'yar gida. Zauna ki ci abinci kafin mu tafi." "Allah ba ƙoro ne ba, na ƙoshi ne fa. Muna iya tafiya." Murmushi Anti Zainab ta yi tare da cewa, "Tun da dai ta ce maka ya ishe ta, to ka rabu da ita. Kawai dai ku je, Allah ya tsare." Da amun Dr. Hashim ɗin ya amsa kafin nan ya tashi. Briefcase ɗinsa ya ɗauka sannan ya fice, na bi bayansa. Anti Zainab Talatu ta kira. Ta saka ta ta kwashe flask ɗin da ke saman dining ɗin. Ta gyara wajen tsaf, sannan ma ta umarce ta akan cewa ta tashi ta masu ne ɗin wanka ta shirya su, za su fita unguwa. Ta tabbatar sun yi breakfast kamun nan. Ita za ta je ta kwanta. Tana gama faɗa mata haka, Anti Zainab bedroom inda kawai ta shige. Kun san dai me za ta yi, ba sai na ce muku za ta kwanta ba ai. Tunda dai ba za ta tafi bedroom ɗinta ta je ta kama danna waya a can ba, kwanciya ta yi. Mu kuwa fitar mu direct hospital Dr. Hashim muka fitan mu direct hospital ɗin Dr. Hashim muka nufa. Bai wani ɓata mana lokaci bai shige da ni lab. Jini na ya huda a jikin abun gwajin nasu, sannan ya umarce ni da na je waje na jira shi. Wajen kuma na fita, zuciyata tana dukan uku uku bakwai bakwai, kamar ma wannan ne karon farko gwajin HIV da aka fara yi min. Ya ɗan jima sosai sannan da ya fito hannunsa ɗauke da farar takarda ta sakamakon gwaji. Bai ce min komai ba, na ga ya shige wani ofis, nan ma ya ɗan jima kafin nan ya fito ya ce min mu je mu tashi. Mu je mu. Tashi ne na bi bayansa, domin duk yau hospital ɗin nasa ma ban ga waɗanda na sani ba, irin su Nurse Zara. Har ma mun fito za mu shiga motarsa muka ga shigowar Dr. Yusuf a motarsa. Tsayawa Dr. Hashim ɗin yayi tare da haɗe hannuwansa a ƙirji yana jiran isowar Dr. Yusuf ɗin. Fuskarsa ɗauke da murmushi Dr. Yusuf ya yi fakin tare da fitowa ya dumfari ma Dr. Hashim ɗin. Hannu ya miƙa masa yana cewa, "Lafiya kuwa na gama kana shirin fita yanzu?" Ya masa tambayar da alama ma bai ga Rashida ba. Murmushi Dr. Hashim ɗin ya yi tare da cewa, "Za ku bani aron wunin yau ne, ba zan samu aiki ba. Akwai abubuwa da zan yi masu muhimmanci da yawa. Baka ga mutuniyar ba ne Rashida?" "Madam Rashida kuma?" Dr. Yusuf ya furta yana mai kallonsa ga inda ma Dr. Hashim ɗin yake nuna masa, kasancewar ma bai san sunana ba. Ko barin su hospital ɗin ma bata sanar da su sunana ba. Ko barin su hospital ɗin ma bata sanar da su sunanta ba. Murmushi ya sake tare da cewa, "Au, ka ce baiwar Allah ce, sannu sannu, kada ya jikin ne har yanzu?" Girgiza masa kai ne alaman ma a'a tare da gaishe shi. Amsawa ya cikin raha. Dr. Hashim ne ya buɗe mota tare da min na shiga. Shiga ne shi kuma ya ja hannuwana. Dr. Yusuf suka koma gefe. Sun ɗan jima, ba hannunta ba, ba hannun Dr. Yusuf. Suka koma gefe sun ɗan jima suna magana kafin nan ya zo ya ja mota muka haura titi. Ba lokaci ne ya kawo mana nake ta yin shirme. Isu Hospital ya nufa da ni. Wani babban asibiti ne private da ke cikin garin Dukku. Parking yayi muka fita cikin hospital ɗin ya nufa tare da ɗaga wayarsa ya danna wa Dr. Bashir kira. Ringing ɗaya ya ɗauka, sanar da shi cewa yayi gashi nan cikin hospital ɗinsa. Cike da murna Dr. Bashir ɗin ya ce gashi zuwa. Ba a jima ba kuwa sai gashi ya fito da kansa, fuskarsa cike da fara, ya miƙa wa Dr. Hashim ɗin hannu yana cewa, "Babban doctor da kansa cikin hospital ɗina, lallai yau ina da babban bako. Mu ƙarasa ofis ɗin mana." Dariya Dr. Hashim ɗin yayi ya mayar masa amsa da cewa, "Ƙaramin doctor dai da ya zo neman taimakonka. Kuna nan?"
Ai sai dai a kira mu da ƙananan ƙwari, ba mu isa mu amsa manya ba. Dariya Dr. Bashir ɗin ya kasancewar sun saba da wannan muhawara har ma suka isa cikin ofis ɗin nasa. Zama muka yi kafin nan na gaishe da Dr. Bashir ɗin. Amsa ya cikin sakin fuska. Dr. Hashim ne ya ce masa, "Doctor, ganin likita fa muka zo a hospital ɗinka serious." Cike da mamaki Dr. Bashir ya ce, "Ganin likita kuma abokina, akwai inda za ku ga likita inda ya fi hospital ɗinka? Wai ma tukunna cikin hospital ɗin nan akwai wanda ma ya kai ka ma bare kuma ya fi ka?" Dr. Bashir, seriously problem ya kawo ni fa. Ina son na yi solving ɗinsa ne a hospital. So nake tabbatar na yi solving ɗinsa a hospital ɗina, so nake so na tabbatar a wannan hospital ɗin. Ok, wani case kake tafe da shi? Ina sauraron ka. Gwajin HIV na zo a yi wa wannan ƙanwartawa. Ya ƙarasa magana yana nuni da ni. Dr. Bashir cike da mamaki ya ce, "Gwajin HIV ko dai aure ne za ka ƙara abokina da ba za ka yi gwajin a hospital ɗinka ba?" Dariya sosai Dr. Hashim ɗin ya kafin ya ce, "Yanzu kai abokina idan aure zan ƙara sai ka ƙara ji? Ai ko ban sanar ma da kai ba, duniya ma za ta sanar da kai, ba ma sai an zo har matakin gwaji ba. Don Allah ka taimaka ka je ka yi min wannan gwajin da kanka kaji?" Dariya Dr. Bashir ɗin ya yi tare da miƙewa yana cewa, "To, na sani ko ɓoye min ma kai, tunda dai na ga kai ma wani sa'in shegen gari ne kai. Madam tashi mu je ko za mu je ɗakin gwajin." Dariya Dr. Hashim ɗin ya yi tare da cewa, "A je a haka, na ga alama ma maganar kake nema." Ɗakin gwajin muka shiga, shi ma ya ɗauki jinin nawa tare da cewa na koma ofis ɗinsa na jira shi. Jikina a matuƙar sanye na dawo cikin ofis ɗin. Kallo na Hashim ɗin ya yi cikin tausayin halin da nake ciki. Zama na yi ba tare da ya ce min komai ba. Har ma Dr. Bashir ɗin ya dawo. Zama Dr. Bashir ya yi tare da miƙa wa Dr. Hashim ɗin result ɗin gwajin. Zai yi magana kenan Hashim ya girgiza masa kai tare da cewa, "Ba sai ka ce komai ba doctor. Zan gani a result ɗin, nagode sosai, yanzu bari mu ɗan fita waje mu jira Inspector Muhammad ya zo ya ga result ɗin, sannan ka tabbatar masa kafin mu bar hospital ɗinka." Cikin mamaki Dr. Bashir ya dubi Dr. Hashim ya ce, "Inspector Muhammad kuma? Shi kuma me yasa shi cikin wannan sabgar?" Murmushi Dr. Hashim ya yi tare da cewa, "Ya zama dole ne su zamo shaida bisa wannan lamarin, kaga kuwa ai muna buƙatar shi a cikin." Girgiza kansa Dr. Bashir ɗin ya yi kafin nan muka fice muka bar shi ya ci gaba da aikin gabansa. Mun jima sosai a wajen kafin Inspector Muhammad ɗin ya zo. Ƙarasawa ya miƙa wa Dr. Hashim ɗin hannu suka yi musabaha. "Sorry abokina, na ɗan yi delay ko na zuwa. Wallahi wasu ayyuka ne suka ɗan sha gaba na suka dakatar da ni, so kun gama dai da shi Dr. Bashir ɗin ko?" "Babu komai ɗan sanda abokin kowa. Mun gama, kai dai kawai muke jira. Ka je don Allah ya baka result ɗin ka gani da kanka, ban ma karɓa ba, yana hannunsa. Ina son idan ka shiga kun gama mu shiga mu je wani hospital ɗin. Ina so ne mu je kamar asibiti bakwai kafin nan mu tunkari matsalar." Inspector Muhammad hankalinsa na kan Rashida yana ƙare mata kallo cike da tausayin halin da take ciki jin labarin ta dan ya ji labarin a wajen abokinsa Hashim kafin ya ce, "Ok, to bari na shiga na fito sai ku tsumaye ne ko?" Shigewa ofis ɗin yayi ya ɗan jima kaɗan suna hira da Dr. Bashir. Ya fito fuskarsa cike da fara'a, babu wani alama ma damuwa ta tare da shi. Amma ni fa har yanzu cikin tsinkewar zuciya nake saboda ba su sanar da ni result ɗin ba cewa Dr. Hashim Inspector Muhammad yayi. Mu je ko mun gama da wannan hospital ɗin sai kuma mu tunkari wani. Haba, mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance kuma ɗan sanda kuma cikin labarinmu garin yaya wannan al'amarin ya faru. Eh, to wallahi tallahi kun saka ma na fara jin ina jin kwarin gwiwa, dama na san wasu za su ce zan ji tsoro ne, ai ba soja aka ce ba, dan sanda aka ce. Kuma abokin kowa ne, kuma akwai a gidan kowa, a garin kowa. Saboda haka duka duka a nan wurin muka dakata, sai mun haɗa littafi na gaba. Ba a gane za mu yi labarin ba, a Gombe har yanzu muke, kamar yadda na faɗa muku. Sister Rashida, sai ki haƙuri. Kin ji ko sunan ne ya zo muku ɗaya, kuma kun ga ku masu gaskiya ne, yanzu haka gaskiyar ki ne ake son a bayyano, shi yasa ma aka kawo Inspector Muhammad, kuma babban suna ne fa. Ha, an tami na waɗu munyan anani sai fajiri ai he somo onon pat.